A'udhu billahi samil alim minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. La ilaha illallah, la ilaha illallah. Rabbi kama an'amta fazid, rabbi kama an'amta fazid. Hasbunallahu wa ni'mal wakil, hasbunallahu wa ni'mal wakil. To, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Kwamitin mu na Atba'ud Dalil yau cikin ikon Allah ya ziyarci Maulana Amirul Wa'izina. Bayan ya miƙa gaisuwarku da irin addu'o'i da kuke yi, malam ya yi jinjina. Allah ya kama, Allah ya kama. Sai dai malam ya ba da saƙo wanda muka shiga jazba a game da shi. Mun shiga jazba a game da shi. Lallai wannan saƙo da malam ya saka, wato saƙo ne na kuka na tashin hankali. Amma kuma muna kallonsa ta babin wato duk wannan cece kuce ɗin da ake yi a cikin wannan tafiyar ta riga da ta zo ta ƙarshe. Saboda haka ina kira ga duk wani ɗan uwa, duk wani wanda zaka gan shi a yau yana cece kuce, to da walakin. In dai akan tafiyar nan ne ta mujama wa Ashabul Kahfi raqim, ku ji ku ƙara ji daga bakin Maulana Amirul Wa'izina, duk wanda kaga yana cece kuce yanzu akan tafiyar nan to da walakin. Saboda haka ƴan uwa, ku taka da ƙarfin ku. Kamar yadda nake faɗa, magana tana da hatsarin gaske. Duba da shigar da bayanai a Maulana Amirul Wa'izina na irin rikici da ya balle a cikin wannan tafiyar, aka kai wata matsaya muna cin naman junanmu. To yau malam fa yayi mai kankat. Duk da shi da yayi mai kankat, to amma muna fatan Allah Ubangiji ya canja mana kuma ya kawo ɗauki, ya zama na hakan Allah zai duba mu a nan gaba. Malam ya ce ina dai a kansa ake wayannan rikice-rikicen, muka ce haka ne aka rama kallahu. A kan tafiyar Ashabul Kahfi ne, da sunan Ashabul Kahfi ake wannan, ya ce to babu ita. Babu Ashabul Kahfi, ya rushe ta. Malam ya rushe kafi, sai dai in kaga kana kafi ko shi yana yin kafi ne, amma ta cikin Qur'ani. Saboda haka duk wani wanda za ku zo ku yanzu ya ce muku shine ciyaman ciyamomi, ko shine wane ne, ko shine waye, to malam dai ya ce tunda shine jagoran tafiyar to ya rushe ta. Ya rushe Ashabul Kahfi, babu maganar kafi. Ba komai ne za mu fito mu faɗe shi ba saboda yanayin kwakwalen al'umma. Mutane suna da ƙananan kwakwale, in ka faɗi magana sai ka ga mutum yana ta ihu, yana ta hayya hayya a kanka. Wannan kalamai da Maulana Amirul Wa'izi ne faɗa, kuma ya ce ya yi izini duk wanda yake so ya zo ya ji wannan magana a bakinsa, in ma bai san yadda zai je samu Maulana Amirul Wa'izi ne ba, mu ya zo shi mu majan gora mu je mu samu Maulana Amirul Wa'izi na. Kuma wannan magana da aka yi ta jin daɗi da na yi a gaban Maulana Amirul Wa'izi a gaban Nafsu Zakiya, Nafsu Zakiya na zaune a gurin malam, bayan dogon bayani da al'amura da ya gaya mana wanda ba za mu iya faɗansa a nan cikin social media ba. Amma dai babban saƙon da ake so a gane, rikicin nan da ake ta yi, ake zuga 'ya'yan mutane suke tona rikicin, ina akan tafiyar Ashabul Kahfi ne. Malam ya ce to babu wata kafi, ya rushe kafi, babu magana Ashabul Kahfi. To amma a nan muna ba da shawara. Shawarar da muke bayarwa guda ɗaya ce zuwa biyu zuwa uku, kuma ita ma ba za ta yi daɗi ba. Rashin daɗinta shine yanzu musamman mu kwamitin namu na Atba'u Dalil, muna so mu umarci mutane idan za su yadda a babin shawara. Na farko, ko da Maulana Amirul Wa'izi ne ya ce ya rushe Ashabul Kahfi babu ita, in kaga kana kafi to sai dai na cikin Qur'ani. To fa mu kuma wajibinmu ne mu fito mu taimaki jagoranmu, mu dafa wa jagoranmu, mu taya shi da addu'o'i. Kuma ya kamata mu tsarin yanzu, mu kwamitinmu na Atba'u Dalil muna nan muna duba, za mu shawara da 'yan uwanmu batun akawun ɗin malam da aka saba samar kuɗi a wancan lokaci. To wannan lokacin ma muna so duk wani akawun muna ba da shara, ya kamata ba mu ki ba duk wanda zai tura musu ya tara, amma dai yanzu za mu ɗauko akawun ɗin Maulana Amirul Wa'izina mu sa shi a gaba, kuma mu rinka shelanta shi domin a taimaki Maulana Amirul Wa'izina game da shari'a nan da yake yi, a kuma agaza mar da addu'o'i waɗanda Za su agaza, za su taimaka wa shi wannan jagora namu. Ko muna fatan Allah Ubangiji irin wannan wuta da aka kunno. Kuma wallahi abin da zai baku mamaki, Maulana Amirul Wa'izina daga cikin 'yan makaranta, Maulana Amirul Wa'izina bai nuna mana ya ce wane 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 ba, a'a, ya mana ishara ya ce a cikin mutanen da suke tare da shi 'yan makaranta fiye da rabi duk sun tafi wannan ɓangaren. To kun ga shari'a ce, an ga cewar shari'a laifi ba zai tabbata ba, to ya za a yi malam ya fito ya gagara controlling? To fa shine bazama wayannan al'umma. Kuma duk wanda yake bibiyan halayen da ake ciki ya san an bazama a mabiyan Maulana Amirul Wa'izina, tunda mabi ne zai iya buɗar baki ya ce wane kaza, wane magauci ne, wane magauci ne. To mita ka tsantsan da waɗanda muke mu'amala da su da sunan Ashabul Kahfi, mu faɗaɗa tunaninmu, mu zurfafa tunaninmu. Wannan shawara ce nake barwa, amma kalaman dai wanda su suka shafi jagora, wanda ya ce kuma a shelanta wa duniya, shine batun ina Ashabul Kahfi ne ake ta rikicin nan. Yace to ya rushe Ashabul Kahfi, dama shi dasa kayansa. Yace to babu ita, ya ce ina dai akan sa ake, ya ce to babu shi. Yace shi ma yanzu Ashabul Kahfi da yake yi yana yin ta ne ta cikin Qur'ani. Saboda haka wannan zance ne mun shigo da kaɗan saboda mutane su komo hankalinsu. Rikicin nan a daina shi, da kamar yadda muka sha faɗa, dama mun faɗa muka ce za a ji kunya, za a ji kunya. To wannan ita ce ranar da muke faɗa. Kuma ka sani duk kai wanda kake ga cewar za ka zage ni, za ka ci mutunci, to ga ƙofa guda biyu kamar da na baka, wacce kake ga taho maka sauƙi ka ɗauka. Maulana Amirul Wa'izina ya ce maganar ko da mun gaya al'umma za ta zamanto wasu hankalinsu ba zai karɓe ta ba, to ya ce ƙofa a buɗe take, kamar yadda mu wannan kwamiti namu na Atba'u Dalil ya je ya ziyarci Maulana Amirul Wa'izina ya ji wannan magana, to yana ba da dama, yana ba da dama, yana ba da dama, yana ba da dama ga al'umma su ma su je su ziyarce shi kamar yadda muka je mu, musamman wayannan gidaje. Ƙofa a buɗe take zuwa gurin jagora. Wannan shine kaso na farko, kuma Allah yadda za mu ɗora nan gaba kaɗan. Assalamu alaikum.